Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fadar shugaban ƙasa ta yi bayani kan abin da ya faru da shugaba Bola Ahmed Tinubu a taron maraba da aka shirya masa a Turkiyya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gamu da wani ɗan tsautsayi a ziyarar aiki da ya kai ƙasar Turkiyya. Fadar ta ce Tinubu ya ɗan rasa daidaito na ɗan lokaci a ranar Talata bayan ya taka wani ƙarfe a lokacin ziyarar aiki da yake gudanarwa a birnin Ankara na Turkiyya. Sai dai fadar shugaban ƙasa ta jaddada cewa shugaban yana nan cikin koshin lafiya kuma yana ci gaba taron da aka tsara, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Mai magana da yawon shugaban ƙasa Mr. Bayo Onanuga ne ya fito ya bayyana abin da ya faru, inda ya ce shugaban ƙasa ya taka wani abu ne ba tare da ya yi tsammani ba, wadda ya sa ya ɗan yi tangal-tangal kamar ya faɗi. Onanuga ya ce shugaban ƙasa ya taka wani ƙarfe ne wadda hakan ya sa ya ɗan rasa daidaito. Wannan ba wani babban abu ba ne, sai dai wadda ke son yin amfani da lamarin domin yin suka. Tuntuɓe ne kawai ya yi, kuma muna ƙara godewa Allah ba faɗuwa ya yi ba. Fadar shugaban ƙasa ta buƙaci jama'a da su yi watsi da duk wani yunkuri na ruru ta wutar labarin ko sanya tsoro, inda ya sake jaddada cewa Tinubu yana nan daram kuma yana gudanar da ayyukan da aka tsara yadda ya kamata. A gefe guda kuma, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yada labarai Mr. Sunday Dare ya bayyana a shafinsa na X cewa tuni Tinubu ya ci gaba da ayyukan da ke gabansa. Dare ya ce shugaban ya wuce kai tsaye daga wurin faretin maraban da bakon zuwa taron ganawa da aka tsara da shugaban Turkiyya Recep Tayyip da sauran manyan jami'an ƙasar. Fadar shugaban ƙasar ta bayyana cewa tattaunawar na da nufin ƙarfafa dangantakar diflomasiyya da faɗaɗa haɗin gwiwa a fannoni kamar tsaro, kare kai, kasuwanci, zuba jari, makamashi da ci gaban tattalin arziki. A cewar fadar shugaban ƙasa, yadda ziyarar ke tafiya lami lafiya ya nuna irin alakar da ke tsakanin Najeriya da Turkiyya da kuma sabon yunkurin diflomasiyya na shugaba Bola Ahmed Tinubu. To ma sauraro, kar ku manta ku na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.